اصطفينا من عبادنا.
Na'am.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Na'am.
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah yake cewa summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Kenan malamai Allah madaukakin sarki da ya gadar musu da littafi, babu wanda Allah ke gadar masa da littafi sai wanda Allah ya zaba daga cikin mutane, su ne malamai. Sai Qur'ani ya kasa su gida uku. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi. A daga cikin su akwai wanda ya zalunci kansa da wannan. Wa minhum muqtasidun, akwai yan tsaka tsakiya. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai wanda suke gabatuwa da aikin alkhairi da izinin Allah madaukakin sarki. Allah ya samu a cikin su. As-sabiqun bil khairat su ne mafiya alkhairin. Wai wanda Allah ya zaba a yau a cikin wannan al'ummar kusan shine wanda bashi da mutunci a cikin ta. Ta ina al'ummar za ta zauna lafiya mala? Allah shi ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine wanda yake zaba daga cikin abin da ya shafi mutane sai ya zabi annabawa, daga cikin mutanen kuma sai ya zaɓe su ya tura, a cikin su akwai malamai. To shi yasa duk al'ummar da aka wayi gari malamansu ba su da mutunci, kowa yana da daman ya iya buɗe baki ya yi faɗi abin da ya ga dama akan malami. To wannan al'umma ana ji mata tsoron ha'ula'i da za ta shiga. Kuma sai dai ka haɗa al'ummar da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su waye suke saita mutane? Dama su ne malaman. To kai kana ganin malami bai yi mutunci ba? A yau ba wani malamin da ake iya ɗaga masa hula wanda idan ya yi magana ba za a fassara maganarsa a zage shi ba, babu shi a Najeriya. To malami mai karanta ma mutane Allah bai sha ba, akwai wani shugaba da kake ganin zai iya sha? To matsalar mu kenan. Wannan matsalar ita da mu magance ta. Idan ka fahimci duk wani malami mai karantarwa a anguwanku, ba sai malamin da ya hau mimbar ya ce maka qala Allahu ba, a'a, tun daga malamin da yake karantar da ɗanka alifun ba'u, in ka yadda Allah ne ya zaɓe shi ya ɗaura shi akan wannan bagiran, to ya kamata ka san lalle yana da mutuncin da ya fi ƙarfin ka walakanta shi, ya fi ƙarfin walakanci. Wannan shi ne zaɓi ne na Allah. A society kana iya samu ka irga daga nan kan junction ka haɗa da ƙarshen junction ɗin nan, sai ka samu malaman da suke karanta, kana iya irga gidaje sama da 500 ko na abu makamancin haka ko fiye da haka. To amma a cikin su ka irga mutum nawa ne malamai. Idan ka samu al'ummar da suka kai mutum 1000, a cikin su mutum nawa ne malamai? Kaga zabi ne. To wannan zabi idan ka amincinta Allah madaukakin sarki ya zaba ne, to ya kamata ya zamo malaman suna da mutunci matakin farko. Don idan malaman ba su yi mutunci ba, babu wanda ya isa ya sa, ba wanda ya isa ya hana. Kai dai kaga kalan shugabannin da muke da su a Najeriya a yanzu, shin kana ganin mutuncinsu da mutuntakansu ya kai su iya sa ka ko su hana ka? To idan malaman bai kasance su da za su gaya ma Allah suna da daman su hana ka ba ko su sa ba, to ya kake ganin wani shugaba? Allah ba za a daga masa kafa ba. To ya kamata lalle yana da kyau mu sani al'ummar Allah madaukakin sarki da ya zaba, ya zaba, to tunda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su, to mu mutunta su, mu mutunta su, mu mutunta su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, ya ce bi hasbin muri'in muslimin, ya ce ya ishi mutum musulmi an yi haƙƙira, ya ishe shi ya zaɓi cikakkiyar zunubi, an yi haƙƙira akahu al-muslim, shine a wayi gari a samu ɗan uwansa musulmi bai fi ƙarfin wulakanci a hannunsa ba. Musulmi kawai gama garin mutane, a wayi gari kai a tarbiyyar da ka samu Da irin mutuncin da kake kallon mutane a kai, ba wanda ya fi ƙarfin ka zaga, ba wanda ya fi ƙarfin ka ci mutuncinsa, ba wanda ya fi ƙarfin ka walakanta shi, ba wanda ya fi ƙarfin ka gaya masa magana, ba wani malami wanda kake iya cire mar hula. Wannan farashin mutuncin ya hau face to face ne, ido da ido, ko a'a social media ne ka hau, ko rashin mutuncin ka gani kai sharing, duka wayannan suna nan a ciki, duka wayannan suna nan a ciki. Da haka wajibi ne ya kasance mu zama mutane masu tarbiyya, mu zama mutane masu tarbiyya, masu sanin ya kamata. Wayannan halayya wayanda muka ɗauko suke yawo a cikinmu, ba wanda ya fi ƙarfin a zagai shi, ba wanda ya fi ƙarfin a tozarta shi. Wannan baya cikin hakkin musulmi akan musulmi. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa haqqul muslimi alal muslimi khamsun, akwai riwayan sittun. Hakkin musulmi akan musulmi guda nawa ne? Guda biyar ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa idan ya maka sallama ka amsa. Idan musulmi ya ma sallama wajibi ne ka amsa. Allah madaukakin sarki yake fada wa idza huyitum
إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Na'am, yafi. Idan mutum ya ce maka, Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku tahiyya aka muku sallama, to ku amsa da mafi kyawun sallama ko kuma yadda wanda aka muku. Sai ya zo a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa wa alaikum salam. Idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Duk sallama ɗaya. Idan ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, kana da lada 10. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya tsaya a nan, kai kana da 20. Idan ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma in ya ƙara wa barakatuhu yana da 30, kana da nawa? Kai ma kana da 30. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallama yana ɗaya daga cikin hakkin musulmi akan musulmi dan uwansa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, afshu salam. Manzo Allah ya ce ku yada sallama a tsakaninku. Yace wasilul arham, ku sadar da zumuncin da ke tsakaninku. Sai manzo Allah ya ce wasallu bil layl, ku yi sallah a cikin dare, wan nasu niyamun, a lokacin da mutane suke bacci. Sai ce tadkhulul jannata bi salam, sai ku shiga aljanna cikin aminci. Malam, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zai kai ka aljanna cikin sauƙi shine mene? Yayin da idan ka ga ɗan uwanka zaka masa sallama, shi ma zai amsa maka. Babu maganan wane shi ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, wane shi ba ɗan ƙabilar mu ba ne, wane shi ba bahaushe ba ne, wane shi ba abin da ya shafi kanuri ba ne, wane shi ba bafilatani ba ne. Da haka idan ya mun sallama ba lalle ba ne in amsa. A musulunci idan aka masa ka sallama wajibi ne akan ka ka amsa. Shi yasa duk sabanin aqidar da ke tsakaninka da mutum, idan ya ce maka assalamu alaikum, ka ce masa mene? Wa alaikum assalam. Wannan shi ne. Shi yasa duba ka ga hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasin. Yace baya halatta ma mutum musulmi ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3. Ba shi halatta. Matsala ya faru tsakaninka kai da dan uwanka, manzo Allah ya ce ba shi halatta ka kaurace masa sama da kwana 3. Sai manzo Allah ya ce fa khairuhuma man bada'a bis salam. Mafi alherin cikin ku shine wanda ya fara da mene? Da sallama. Shi yasa akwai hadisin da take ba da tsoro. Hadisi yana nan a cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce irfa'u amalul ibad yawmul ithnain wa yawmul khamis. Allah ya ce ana daga ayyukan bayi ranar Litinin da ranar yaushe? Da ranar Alhamis. Sai ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana.
Sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da ɗan uwansa akwai gaba. Tsakaninka kai da ɗan uwanka akwai gaba, kai da makwabcinka ba kwa magana, kai da mai gidanka ba kwa magana, ya ɗaga ka ya sama ma aiki a baya lokacin kana fama da kanka, yanzu ya ɗaga ka ya sama ma aiki, amma yanzu shine abokin gaba a wajenka. Kai da ɗan uwanka mai gidanka ya sa ka a shago, ka saci dukiyarsa ka gina naka, yanzu kuma an wayi gari baka ganin mutuncinsa. Ba haka al'adarmu da yawa daga cikinmu muke ba? Sai manzo Allah ya ce yurfa'u a'mal ibadi yawmul khamis wa yawmul ithnain. Ana daga ayyukan bayi ranar Litinin da ranar mai shi da ranar Alhamis. Sai ce illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa da dan uwansa akwai gaba. Kai da dan uwanka akwai gaba, kai da yayanka ba kwa magana, kai da kanin mahaifiyarka ba kwa magana, kai da makwabcinka a anguwa ba kwa magana. Sai manzon Allah ya ce idan aka ɗauka ayyukanka da azuminka da sallanka wanda kai kake neman ka samu rabo a wajen Allah, lokacin da aka kai ka sama, sai Allah ya ce utruku hazaini. Allah sai ce ku kyala ayyukan wayannan hatta yusali hasiran da suka shirya. Kai da abokinka idan ba kwa magana, Allah madaukakin sarki ya sa ayyukan ku baya karasa wajensa, wai sai ranar da kuka shirya tukunna, sai ran da kuka shirya. Ka duba ka ga saɓani a shari'ar musulunci ba abun mamaki ba ne, amma shari'a ta hana gaba. Tsakanin Muawiya radiyallahu anhu da Ali ibn Abi Talib saɓani ne ya shiga, amma ba gaba ba. Shi yasa a lokacin da ɗaya daga cikin sarakuna ya yunkurin yunkurowa ya taso ya zo ya yaƙi Muawiya ibn Abi Sufyan, ya ce masa to lalle ka bata, dan kuwa mu al'umman musulmi muna saɓani amma ba ma gaba. Duk saɓani da ka gani na yaƙin da muke ni da dan uwana Aliyu, idan kai batan kai ka tsallako, za mu haɗa kai ne mu turmusa ka, daga nan sai mu kuma mu ci gaba da faɗan. Wayannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, duk sabanin da ya haɗu da ya faru a waƙa'atul jamal da aka yi tsakanin Nana Aisha da wa da Ali ibn Abi Talib, a ciki aka kashe Talha bin Ubaidillah, a ciki aka kashe shi. Amma duk da haka wannan sabanin bai haifar da gaba a tsakaninsu ba. Mu a yau rikici kawai akan ladancin masallaci takan sa ladan ya daina yi wa liman magana. Malam, kaga idan ba mu yi hankali ba, gaba tana ɗaya daga cikin abubuwan da take sabbaba matsaloli wa rayuwar al'umma iri-iri. Matsala a addininka, matsala a rayuwarka, matsala a juyayinka, duk wani abu da ka sani in dai da gaba a ranka, to ba abin da zaka gani sai ci baya. A anguwa kana iya samun tsakanin Ustaz wane da Ustaz wane, da suna koyarwa a masallacin nan, aka zo aka samu matsala da wani sabon Ustaz ya zo wanda ya fi su ilimi, sai aka daga shi, aka daga su a wajen. To gaba ya kullu tsakaninsu, yau shekara 3 ba sa magana akan ustazanci, akan makaranta, ginin makaranta. Mutum zai iya yiwa ka same shi a makarantan, idan ka zo kai ka fi shi ilimi, ka fi shi karatu, to maimakon ya haɗa kai da kai ya ƙaru, al'umma su ƙaru, to sai fara gaba da kai. Daga nan wannan gaban sai ta wayi gari ta rusa aikinsa, ta rusa shi, sai ta rusa aikinsa, kazalika ta rusa shi. Malam, al'umma ba sa zama lafiya sai sun cire gaba a cikinsu. Barin gaya muku wani sharrin gaba ku ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa a cikinmu yana fatan wata rana ya ci karo da ita daga cikin ranakun da suke nan a cikin ranakun musulunci. Ita ce ranar Lailatul Qadari. Ka san Lailatul Qadari me ya jawo baka san a wani rana take ba har yau? Sanadin gaban mutum biyu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisin nan a Bukhari, gashi nan sunan Abu Dawud, gashi a Tirmidhi, gashi a Nasa'i.
Gashi abin da ya shafi wato ainihin Mustadrak al-Imam al-Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, an gaya masa daren Lailatul Qadr. Sai ya fito ya gaya wa al'umma wannan dare tana 23 ne ko 22 ko 25 ko 27. Yana fitowa sai ya samu mutum biyu suna rikici a ƙofar gidansa. Sai ya tsaya ya shirya su, ya hana su faɗa, aka ba wa mai gaskiya gaskiyarsa, mai ƙarya aka ba shi ƙaryansa, aka ce masa ya je. Manzo Allah ke da wuya ya bar wajen, sai Allah ya shafe ta a zuciyarsa. Sanadin gaban mutum nawa? Ya zai samu sabai ya ce, to na fito daren Lailatul Qadari dai wacce kake nema a yau, nake nema, suke nema, take nema, kowa yake mene yake nema. Daren Lailatul Qadari malam ya ce na fito in gaya muku Allah ya gaya mun tana ranan kaza. Yace kawai sai na samu mutane guda biyu suna mene, suna rikici. Yace sai na tsaya na gyara su tsakaninsu, na shirya su. Yace take a wajen sai Allah ya shafe ta. Sakamakon rikicin mutum nawa? To da Allah ka duba kawai a iya daidai nan, wanda wani fa zaka samu malam, wani fa gaban ma bai san dalilin ta ba, shi kansa ne yake yi. Me dalilin kawai? Wai shi matsalar sa da kai duk kusan kullun da sabon riga yake kallon ka. Saboda haka shi fa idan bai ganka a yamutsa ba, kaman a ce kama shi ka ebi gudu ba, to billahi alazimu hankalinsa ba zai kwanta ba. Ita ce kawai sanadin gaban. Hasada ta shiga. Ai ita hasada dama sai ta taka sai gaba take bin mene? Ita ke binta a baya. To ka duba ka ga idan mutum biyu yau za a wayi gari Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Na'am, wa ma adraka.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Na'am.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Na'am. Na'am.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mahallu shahid, wa ma adraka ma lailatul qadr. Me ya sanar da kai menene lailatul qadr? Allah ya ce lailatul qadr khairun min alf shahr. Daren lailatul qadr tafi watanni 1000, shine shekara nawa? Shekara 82 da wasu abubuwa ko da wasu 'yan watanni. Shekaru 82. Yau kana neman dare ne wanda Allah madaukakin sarki yake budget and planning. A wannan daren wane zai yi kuɗi, wane zai talauce, wane a wannan shekaran zai tafi aikin haji, wane kuma abin da ya shafi kuɗin aikin hajin ne zai rasa, wane zai yi gobara, wane kuma gidan ne zai koma upstairs, wane zai samu promotion, wane query za a bashi. Duk anan Allah madaukakin sarki ke yi. Daren lailatul qadari Allah ya ce tafi watanni 1000. Tanazzalul mala'ika, mala'iku suna sauka, war ruhu da mala'ika Jibril a wannan daren, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Suna sauka da dukkanin wani al'amari. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Ita Qur'ani Allah ya ce na saukar da ita a dare mai albarka, ita ce daren lailatul qadari. To yau an wayi gari daren lailatul qadari muna lalibenta cikin haske ne a mene, a yayin da ya kasance ba mu san wato ainihin a ina za mu same ta ba, saboda gaban mutum nawa? Mutum biyu. Shi yasa manzon Allah ya ce ayyukan da kake yi lokacin da ka samu saɓani da limamin anguwanku ka daina masa sallama, saɓani da makwabcinka ka daina masa sallama, saɓani da ciyaman ɗin anguwanku dan bai taimake ka ba ka daina masa sallama, kansilan anguwanku ka daina masa sallama, shugaba ka daina masa sallama, ka daina mutunta shi. Saboda me? Kana gaba da shi wai dan bai taimake ka ba. To sallanka da azuminka suna tsayuwa a sama. Allah zai ce utruku hazaini hatta yastaliha, ku kyala ayyukan wa'annan sai ran da suka shirya. Da haka azuminka zai karasa wajen Allah ne ran da ka shirya ka daina gaba. Matarka a cikin gida, in kana da mata sama da ɗaya, mata guda biyu suna rikici da juna, wacce tana faɗa da wance, saboda me? Saboda gaba da hasada, ko sallama ba ta yi.
Kaji mata a cikin gida tana ce, ai ni tun azumin bara ko ga maciji bai haɗa ni da ita. Tun azumin baran sallar ta tsayuwa yake yi. To haka kai ma, haka kai ma. Yayin da ka ƙi yin magana tare da ɗan uwanka, rikicin ustazanci akan masallaci, ko rikici akan makaranta, ko rikici akan rashin mutuntawa, ka tsallaka ka daina, ka fara gaba da shi, an cire ka a ladani an ɗauko wani an saka, an sallame ka a limanci an ɗauko wani an saka, gaba ya kullu tsakaninku, to ka sani lalle sallanka da azuminka kana gaba da shi na tsayuwa. Ran da ka shirya ka ajiye, to daga ranar azuminka da sallanka zai fara karasa wajen Allah. Allah ya kiyashe mu. Don haka ko yaya aka yi, ajiye gabanka. Hakkin musulmi a ciki akan musulmi a ciki akwai iza idan yayi maka sallama ka amsa masa. Hakki na biyu akwai wa iza da'aka fa ajibhu, idan ya kira ka ka amsa masa. Wani irin amsawa? Idan mutum ya kira ka zuwa ga walima, waliman da ya tabbata a sunna shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da wani ya gaya masa ya aure, ya ce aulim walau bi shatin, kai walima koda da dan mene, dan akuya ne. Kina ashe walima in ya samu, in kana da hali, ana so a bawa mutane abin da ya shafi ne ba su saba ci ba. Shi yasa manzo Allah ce ko da dan akuya, bai ce ko dan alala ba. Yawa kenan da ka yi walima, me ya kamata ka yi? Inda hali yanka saniya, ka ba wa mutane lama. Yawa, amma alale, amma dambu, amma gwate, amma shinkafa wanda gidan kowa akwai. Ba ce ka yi laifi ba, amma me ya kamata ka yi? Ba shi me kawo nama. Yawa, kawo nama shine daidai. Haka waliman da ya tabbata a sunna shine waliman da maza suke yi, shine na sunna. Waliman da mata suke yi addini ne, al'ada ne. Waliman mata ba addini ba ne, al'ada ne. Shi yasa yana da kyau iyaye su ɗauka wa kansu su yi gyara a wannan babin. Da yawa daga cikin yara a yau suna haifar da tangarɗan aure wajen ba da kuɗin walima, kuma ba addini ba ne. Za ta makale da sunan wannan, da shi za ta makale, sai kaga aure na neman ya samu matsala akan abin da ba addini ba ne, al'ada ne. To saboda haka waliman maza shine zuwa sunna, ba wai mai na ba waliman mata ba. Haka yayin da aka zo aka kira ka aka ce wane yana da walima, ko kuma wane za mu yi wa'azi a waje kaza, da Allah ka zo mana. Wa iza da haka fa ajibu, ka amsa masa. Hakki ne ka amsa masa. Kuma in kai da kyakkyawan niyya, Allah madaukakin sarki zai biya ka da lada. Hakki ne da yake da shi a kanka. Wa idza marida fa'uduhu, idan aka wayi gari bashi da lafiya, ka je ka gaishe shi. Hakki ne na musulmi, in bashi da lafiya ka je ka gaishe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da haka. Yace hadisin yana nan a cikin Sahih Bukhari, yake cewa man ada maridan aw ziyaratan akhan lahu fillah, duk wanda ya je gaishe da mara lafiya ko ya je ziyaran dan uwansa domin Allah. Soyayyen da duk aka yi ta dan Allah ita take wanzuwa malam. Mutum ba shi da lafiya sai ka je ka gaishe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ziyaran dan uwa, addini ne ya hada mu da ku a nan, duk ba mu san juna ba, amma me ya hada mu? Addini da ukhuwa islamiyya. Manzo Allah ya ce nadahu munadin, wani mai kira zai kira ka lokacin da kake tafiya, ya ce bi an ɗibta, lalle ka rabauta, wa tsaba mamshaka, tafiyarka ta yi kyau, wa tabawwa'ta min aljannati manzila, kuma Allah madaukakin sarki zai gina ma katafaren gida a gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu a ciki. Qur'ani ya gaya mana duk wani soyayya wanda ba a yi shi dan Allah ba, gaba ke zama ranar tashin alkiyama. Allah ya ce al-akhillau yawma izin.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Na'am ya ibadi.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Dukkanin waɗanda suka yi soyayya ba dan Allah ba, ranar tashin alkiyama za su tashi cikin gaba ne. Kar ka sake soyayya ya haɗa ka da wani ba dan Allah ba. Kun haɗu ne a mabushi wajen neman mata, wajen sayan ƙwaya, wajen sayan wiwi, Kun yi mummunar haɗuwa, tsinuwa za ku tashi kuna yi da juna ran tashin alkiyama. Mummunar haɗuwa, a ma'aikata kuka haɗu, amma kalan sana'an babban ma'aikaci ne mazinaci, amma kai kawali ne. Mummunar haɗuwa kenan. Aduwwun illal muttaqin. Sakatariya ce amma mazinaciya. Don haka sai kaga ai hanyar haɗuwa ya haɗu. Kaga wannan ita ce haɗuwan da ake zama na gaba ranar tashin alkiyama. Duk abin da zai haɗa ka da mutum, ka dage ya zama kun haɗu ne saboda Allah. Allah shi ya haɗa ku, kuma idan za ku rabu, ku rabu saboda Allah. Shi yasa Imam Al-Akhdari ya faɗa, baya halatta wa mutum musulmi yayi gaba haka kawai. Sai ya ce musulmi na ƙwarai shine wanda ya kasance an yuhibba lillah, in zai so ka ne zai so ka saboda Allah, wa yabghuda lahu, in zai kyamace ka zai kyamace ka saboda Allah ne, wa yarda lahu, in zai yadda da kai zai yadda da kai ne saboda Allah. To kuma musulmi na ƙwarai, wa ya'muru bil ma'ruf, yana umarni da kyakkyawan aiki, wa yanha 'anil munkar, yana hani da mummunan aiki. Wannan shine musulmi na ƙwarai. Duk wani musulmin da bai ɗauki wannan tafarkin ba, kana gaba da shi ne saboda a can mabushi wata ce ta haɗa ku. Kana gaba da shi ne saboda me? Ba saboda Allah ba. Kawai kana gaba da shi ne kawai sai ka ji mutum ya ce maka ni haka kawai ustazi din ya wuce, wallahi bai yi ba, bai yi maka haka kawai, ni jini ne kawai bai haɗu da shi ba. Wato malam, mutane suna wasa da Allah. Jininka bai haɗu da shi ba, kai munafiki ne kawai. Wannan shi ne. Duk wani musulmi yana son ɗan uwansa musulmi. In kai musulmin Allah ne, kana ƙaunan ɗan uwanka musulmi. Ba wani musulmi da yake kyaman ɗan uwansa musulmi. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba ka zama cikakken musulmi, dole sai ka ji abin da ya faru a Zamfara ya taɓa ka, kamar yadda abin da ya faru a Jigawa ko a Dutse ko a Abuja ko a Kaduna, in aka ce maka an taɓa musulmi dole ka ji. Amma da ba zai hana ka faɗi gaskiya ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. To yanzu ka duba ka ga maganganun da aka yi ta yawo da su a kwanakin baya. Lokacin da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, wayannan mutanen su suka fito suka yi ca, suka ce bai yi shahada ba. Mu fa ba mu ce ya yi shahada ba, cewa muka yi muna kyautata masa zato. Saboda aqidar mu, manhajin mu na Ahlus sunna, baka isa ka ba mu wani tiketin shiga aljanna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu ba ɗaya daga ciki, suna tare da sahabbai, ya ce ba ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna min amalihi, da aikinsa. Yace illa an yatagammada Allahu bi rahmatihi, sai Allah ya lulluɓe sa da rahamansa. Sai suka ce wala anta, ko kai? Ban sani ba ko kun riska. Ko kai ya halatta a cewa manzon Allah ko? Ya halatta? Sahabbai sun ce ko kai, wala anta, ko kai? Kala sai manzon Allah ya ce wala ana, ya ce ko ni. An faɗa masa kuma shi ma ya mene? Ya faɗa. Kai, Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi gaskiya. Yace man kana yastannu falyastannu biman qad mata ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace duk wanda ke so ya rayu a sunna, ya mutu a sunna, ya rayu cikin addini, ya rayu cikin addini mai yanci, ya ce ya ɗauki sunna. Wallahi idan ba sunna kake yi ba, duk abin da kake hauka ne. Yace mecece sunna? Yace ita ce tafarkin Annabi Muhammad, tafarkin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Yace taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yace na barku ne a cikin ta, wallahi babu lauje cikin nadi. Wallahi a musulunci babu wani abu cikin lauje cikin nadi. Shi yasa sunna komi a fili yake. Kana jin an shiga cikin lauje, to ba a nan ba ne, a can ne. Shine. Amma a sunna babu me, babu lauje cikin nadi malam. Manzo Allah ce na bar ku ne Yadda rananta yake haka daranta yake. Amma idan ka ji akwai wani sirri baɗini maktumi, muna da shi ne mu a sunna? Mu a sunna ba mu da wata sirri baɗini, wallahi sirrin kowa ya santa. Mu a sunna fa ba mu da wani ilimi min ladunni, ilimi kenan na Allah. Ilimin Allah kuma baka isa ka cin masa ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadullu rabbi wala yansa. Amma in Allah ya so sai ya dan tarfa maka kadan. Wa ma utitu min al-ilmi illa, in Allah ya so sai ya wadata ka da hikima. Yu'til hikmata man yasha, sai ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan wa ma yazakkaru illa ulul albab. Wannan shine. Sahabbai suka ce masa ko kai? Yace wallahi ko ni. Yace illa an yatagammada ni Allahu bi rahmatihi. Yace sai dai idan Allah ya mene ya lulluɓe ni da rahamansa. Sai muka ce manzon Allah da kansa ya ce kada a ce wani na aljanna, to kuma baluka da wani ya zo ya ce wani na aljanna. Amma wai da mutumin da aka kashe a masallaci ya dago daga ruku'u zai je sujjada, in an yadda bai mutu a ce dan aljanna ba ne kai tsaye, fa ma baluka da wanda ya mutu kuma shi haka kawai. Idan dai har zaka ce wanda duk aka kashe da bom dan aljanna ne, to duk wanda rikicin Boko Haram ta cinye su duka yan aljanna ne. Ina fata an fahimta. Aqidar Ahlus sunna baka ba mu mutum waranti na tafiya gidan aljanna, babu shi. Amma duk wani musulmi idan ya mutu mukan ce Allah ya ji kan musulmi. Lamarin sa fa yana wajen Allah, baka isa ba ka ba mu wani aljanna ba. Shi yasa akwai hadisi da yake da ban tsoro. Yana da kyau Ahlus sunna su kiyaye kansu akan wannan. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi wanda hadisin yana nan a hadisi na 429 nake tsammani. Yana magana yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ya rawaito hadisin. Yace manzon Allah ya ba mu labari, ya ce kana min bani Isra'il, ya ce ya kasance a cikin al'umman bani Isra'ila akwai wasu mutum biyu. Ɗayan mutumin ya kasance yartakibul khati'a, yana hawa mummunan zunubi. Wa ɗayan kuma mujtahidun ne fil ibada, ɗayan kuma mai ƙoƙari ne wajen ibada. Amma Hurairah ya ce ana haka sai wannan mai ƙoƙari akan ibada sai ya zo ya samu wanda yake hawa wannan musiba ta zina, ta sabon Allah, amma baya shirka. Sai dai duk wani sabon Allah da ka sani yana yi. Sai same shi ya ce masa ka ji tsoron Allah mana, ka daina sabon Allah madaukakin sarki. Wannan abin da kake bai dace ba. Kai ne mabushi, kai ne mahuri, kai ne wane ne, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce masa ni ka je ka yi aikin ka na ibadan ka da kake ni ka bar ni ci gaba da sabo na, in na je lahiran Allah ya mun abin da ya ga dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana sai ta yi zafi ma wannan ustazu. Ustazu na sai ya ce to kai baka da rahama a wajen Allah, kai kuma ba za ka je aljanna ba. Shikenan sai ya ƙyale shi, ya ce masa kai dan wuta ne. Kiyama da ta tsaya sai Allah ya haɗa waɗannan mutane guda biyu. Wannan yana saban Allah baya shirka, amma duk wani saban Allah yana yi. Wancan kuma shi yana ibada yana komi, amma ya ba da tikitan tafiya wuta ma wani. Sai manzo Allah ya ce masa kai me yasa kace cewa a barka sai ka zo wajena? Yace ni na faɗi haka ne saboda na san duk sabon da nake wa rahmatuka wasi'at kulli shay. Rahamarka ta yalwaci kowa, kuma kai inna Allaha ghafurur rahim ne, kuma kai la yus'alu amma yaf'alu ne wa hum yus'aluna, kuma kai fa'alun lima yurid ne. Yawa, na san duk abin da nake kaga dama Allah madaukakin sarki ka ɗauke ni sai ka ce je ka aljanna shikenan, tunda ba shirka a ciki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa duk abin da za a yi banda me kai batan kai ka afka wa shirka. In kana shirka to ba wani abin da Allah zai iya maka, babu shi. Sai ya ce to kai na ji naka. Sai Allah ya ce to kai kuma me yasa kace shi dan aljanna ne? Me yasa kace shi dan wuta ne? Sai na duba sabon da yake ne da yake sabon Allah da sauransu. Shi yasa na ce ko ba zai je aljanna ba, dan wuta ne shi, tun daga nan duniya na bashi tikitin wuta. Allah madaukakin sarki ya ce to kai da kaci ce kake tunanin rahama ta yalwaci komi, ka je cikin rahama na baka aljanna. Kai kuma da ka yanke hukunci, kai da ka yanke hukunci baka isa ba, baka kai ba, da aka wuce wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin uwa, lokacin da muka ga mutanenmu suna sabon Allah, ka taya su addu'a, ka yi wa'azi, ka tunatar, ka taya mutum addu'a Allah ya shirye shi. Ba ka da warantin da zaka ba mu wani alkawarin cewa ya tafi aljanna. Shi yasa Ahlus sunna da izala bita da ƙwarya gaba ɗaya baya cikin aqidan me aqidan mu raba ma wani ba mu wani aljanna. Amma a can ana bayarwa, ana rabawa. Yanzu ne da karatu ya shiga cikin mutane ake tsoron a raba su, ba zai yiwu a ba da tiketin ba. Wani bawan Allah lokacin aboci ne wani lakca na matasan sunna, sai ya bugo min waya daga Maiduguri, yana Maiduguri, malami ne, amma malami ne na zaure. Sai yake ce mu, ya ce malam, idan ka tashi yin wa'azi na gaba, ya ce faɗa da ƙarfin murya, lokacin da aka raba aljanna a jihar Gombe din aljanna, ya ce ina cikin waɗanda aka ba su yawa. Kuma ya ce yanzu haka akwai aboki ne yana raye, wannan tatsuniyan tare da shi, wani shehu ne ya zo ƙasan nan a lokacin, ya dube su daga nan haka, ya ce daga nan haka ya yamma dun na ba ku aljanna, daga nan yayi kudu ku yi haƙuri sai na dawo. Yace kuma ni aboki na cikin waɗanda a lokacin da aka bashi aljannan, ni an bani, ina cikin ƴan ta yamma, shi yana ta kudanci, shi ba a bashi ba, wuni yayi yana kuka a lokacin wai ba a bashi ba. Yace to amma yanzu wannan rainin hankali sun isa su yi wa mutane shi. Yanzu kai dan Allah, yanzu kai yanzu akwai wanda ne zai ce maka ya baka kina aljanna ka yadda? To saboda haka malam, duk wani musulmi aqidar mu ta Ahlus sunna ba ma masa shaida da dan aljanna ne, sai abin da nasi ya tabbatar. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Aliyu fil janna, Usman fil janna, wani fil, haka ya dinga jero su, duk wayannan yan aljanna ne. Al ashara al mubashsharuna bil janna, wayannan dukkanin su yan aljanna ne. Manzo Allah yayi ba da waranti na tafiya su gidan aljanna, amma bayan su babu wani wanda ya isa ya baka tiketin aljanna. Mutum ba zai mutu ko a kashe shi kace yana aljanna ba, sai dai kace ina masa fatan gidan mene. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna. Ya kamata ka gane wannan, ba abun hayaga gaba ne, ba abun fada ba ne ba. Dan haka sunna ita ce abin da ilimi yake tafiya a kanta. Ya ku Ahlus sunna, karantarwanku shine alkitabu was sunna. Duk abin da ke wajen littafin alqur'ani mai girma, Ahlus sunna baya aiki da shi, ajiye shi yake a gefe. Duk abin da ya dace da sunna, ko raina baya so, dole in yi aiki da shi. Wannan ita ce cikakkiyar tafiyar Ahlus sunna. Akan wannan tafiyan magabatan mu suka rayu suka zauna lafiya. Dan haka yana da kyau mu sani duk wata ukhuwa ta musulunci inda ka daura ta, ka daura ta saboda Allah. Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-akhillahu yawma idhin ba'duhum li ba'din, Allah ya ce al-akhillahu yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Sai Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Ya ku bayi na, baku da bakin ciki, baku da tozarci a wannan rana, za ku shiga aljanna. Ku ne waɗanda za ku shiga aljanna. Allah ne ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Ku shiga aljanna ku da abin da ya shafi iyalanku kuna shagali. In kana so ka ga yadda ake gada in za a shiga aljanna, ka zo ka ga waɗanda suka yi soyayya dan Allah suna gada za su shiga aljanna. Tuhbaruna, kuna shagali kuna gadan ku. Saboda haka yana cikin hakkin musulmi akan musulmi, idan ba shi da lafiya ka je ka gaishe shi, in da ka so shi ka so shi saboda Allah. Musulmi baya kyaman musulmi dan uwansa, musulmi yana son dan uwansa. Duk abin da zai cutar da dan uwanka musulmi, ka ji cewa ya cutar da kai. Duk abin da zai taba dan uwanka musulmi, ka ji ya taba ka. Sai manzon Allah ya ce idan ya mutu ka bi gawansa. In ya mutu ka bi mene? Ka bi gawansa. In ya mutu ka kai sallah a kansa. Sannan idan ya mutu, idan aka ɗauki gawansa, to ka raka gawansa. Wannan shine hakkin musulmi akan musulmi. To amma a yau idan mutum Allah ya masa rasuwa, ayan da su'alul ladhi yatraha nafsahu, ayan tambayan shine muna gaggawa domin me? Muna gaggawa domin mu je mu yi me? Mu yi masa sallah. To amma shin mun iya sallan? Manzo Allah ya ce, hadisin Nana Aisha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ri'in muslimin, babu mutum musulmi da zai rasu, fa yusalla alaihi salasata sufufin, a samu sahu guda uku su masa sallah. A wata riwaya ta zo da mi'ata 100 minan nas, mutum 100 su yi masa sallah, wa shufi'u lahu, suna nema masa gafara, illa shaffa Allahu anhu, sai Allah ya gafarta masa. To a nan wajen ba fa sallan ba, yaya ake sallah shine matsala. Idan kai ma dan adafa hannu ne, Allahu akbar, sai ka shafa ciki kai gum. To abin da ke ba da tsoro shine in baka iya sallan gawa ba fa, ka san kai ma yan gum din Allah zai turo maka. Abin da Imam Al-Arifi ke faɗa, sallar gawa fardu kifaya ce. Kowane musulmi idan ka fito ka samu za yi sallan gawa, kana da inda zaka je wajen aiki ka makara ka je, in akwai wasu wanda za su yi sun ɗauke maka, amma koyan sallan gawan wajibi ne akan kowane musulmi. Ina fata an gane. Kabbara huɗu da ake yi a yau, idan aka yi kabbara bakwai yayi za ka yi? Eh, na ga wasu sun zara idanu, yaya za ka yi in an yi kabbara bakwai? Kabbaran farko a sunna na Annabi Muhammad, ka karanta Fatiha da sura. Kabbara na biyu, ka yi salatin Annabi, Allahumma salli ala Muhammad, ba fa wancan salatin ba, wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan ka gama kabbara na uku, ka ce Allahu akbar, illa illi man ya faɗa, kai ma ka faɗa, sai ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجاته. Idan mace ce da mijinta zaka cire wannan wa zawjan khairan min zawjatihi. Wa adkhilhu aljannata wa a'izhu min azabil qabr wa min azabin nar. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فأحيه على الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تدلنا بعده. Liman zai sake ce Allahu akbar. Wani limamin da aka je na ce Allahu akbar, zai sallama, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani kuma zai yi shiru. To idan ya shiru me yake faɗa? Shine limamin wani idan ya shiru ya ce Allahu akbar, to zai karanta ne Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu, ko Allahumma la tahrimna ajraha wa la tadillana ba'daha. Mukaddara sai limami ya kabbara na biyar, ya sake ce Allahu akbar. To wannan addu'a na kabbara na biyu shi za kabbara na uku shi zaka ɗauko kai. In ya sake tafiya kabbara na shida ce Allahu akbar, to ka sake ɗauko ta kai. In ya tafi kabbara na nawa? Na bakwai, ya ce Allahu akbar. Wannan dai addu'a din, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu, ita zaka ɗauko. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya zo a sunna na Annabi Muhammad. Da ka gama aka ce assalamu alaikum, idan aka samu wasu mutane kun idar da sallah, sai ga wasu mutane sun taho nan sun kai mutum 20 ko 10, kar a daga gawan, a batta su mata sallah, sunna ne. Baka san addu'an wa Allah zai karɓa ba. To al'umma mu suna gaggawa, ga tawaga nan, baka san wa zai addu'a Allah ya karɓa ba. Allah ya samu wanye lafiya. Wayannan hukuk na musulmi da manzon Allah ya tsara su ne hakkin da ke kan kowane musulmi ya kiyaye akan nan uwanka. Ya ƴan uwa, ya ƴan uwa, daban kama Allah kamata su sani rayuwar da suka ɗauka na ba wani, yadda suke faɗa wai ba wani shege, kowa e ne. Wannan ba rayuwa ba ce. Dole ne ka mutunta na gaba da kai. A da a society Hausawa, mu mun taso ne muka samu duk wanda ya fika a cikin anguwa sunansa yaya, sunansa yaya. Amma yanzu fa, yau a gida guda idan kaga ana ce ma wane yaya, to da ka samu dan ɗakin su ne. Duk wanda ba dan ɗakin su ba ne, to ba yayansa ba ne.
Kuma yana ɗan wani abu.
Ko kuma in kai ne dan auta amma kuma kana da mene, kana da abun hannu, to kaga wannan kai ne kake da mene, kai ne kake da hankali. Shine ka san alamatu sa'a ne. Manzo Allah ya ce inna min ashrati sa'a, yana daga cikin alaman tashin alkiyama akwai idatu salati, akwai ta'azimu rabbul mal, girmama mutum mai dukiya. Shine auta a gidan, akwai yayu biyar a gabansa, amma dukkaninsu ba su da hankali. Ka san me hankalin? Ba su da kuɗi. Sai a ce sai ku jira sai Alhaji Haladu ya zo. Ba za a sa ranar auren wance ba sai Alhaji ya shigo gari, kuma shine auta a gidan. To yanzu wani rana ne kake ganin ya haji da a saka, sai a zauna a yi magana. Duk magana da kai kace a Disamban nan za a yi auren, baka da sisi, wa zai saurare ka?
Idan ya zo ya saka a sati 2 sai a danne ku a ce to kai ku yi haƙuri ga yadda dai abin ya kasance yanzu, kawai a yi, kawai a yi a haka, shikenan. To shine ta'azimu rabbul mal, alama ne na tashin alkiyama, girman mutum mai dukiya. To duk al'ummar da aka wayi gari wai ba za ka yi mutunci ba, ba za ka iya hanawa ba, ko ka saka ba, ko ka yi wa'azi a ɗauka ba, ba za a dubi furfuranka ba, ba a dubi shekarunka ba, ba a dubi mutuncinka ba, ba a dubi ilimin da Allah ya maka ba, za a walakanta ka. Wallahi wa'annan al'umma suna cikin musiba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce akrimul ulama, ya ce ku girmama malamai, ya ce fa innahum warasatul anbiya, domin su ne magadan annabawa. Sai ya ce fa man akramahum faqad akrama Allah wa rasula, duk wanda ya girmama malamai ya girmama Allah da manzonsa. A wancan hadisin sai ce yana daga cikin girmama Allah da girmama manzon Allah, a ciki girmama mutum mai furfura, girmama mutumin da Allah ya bashi alqur'ani. Sai ya ce wazi sultan al-muqsit, da kuma jagora wanda yake adali. Dole ne idan mutum Allah ya bashi jagoranci a masallaci, limanci Allah ya bashi ka mutunta shi, sarauta Allah ya bashi ka girmama shi.